Assalamu alaikum jama'a. A yau za mu fara kawo muku wani littafi mai suna Zee 'yar bariki kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai kowa mai komai. Ya Allah, yadda muka fara littafin nan lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Zee 'yar bariki kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Wata kyakkyawar matashiyar budurwa ajin farko na hango ta fito daga katafaren gurin shopping ɗin nan da ke garin Kano, wato Shoprite. Ta haɗu iya haɗuwa, sanye take da wasu matsatsen riga da wando, transparent ne. Rigar iya ƙugunta, da alama ko brassiere babu a jikinta, saboda ana hango nonuwanta har kan nipples ɗinta kana gani. Wandon ma daga gani pants ɗin iya tsakiyar ɗuwawunta kawai ya tsaya, saboda yadda ɗuwawukan nata suka juye tamkar an lafta namansa. Ƙafarta da heel ɗin takalmi, kanta ba ɗankwali, ta bazo gashin kanta har gadon bayanta da ya sha gyara gwanin sha'awa, sai tashin ƙamshi take yi, tana taku daidai tana taunar cingom. Yana baɗas ƙas ƙas cikin tafiyarta mai ɗaukar hankali. Duk wani mai kallo ko'ina a jikinta rawa kawai yake yi. Farar fatar hannunta ta sha jan lalle, duk wani namiji mai lafiya idan ya ganta a haka sai jijiyarsa ta harba. Ba za ka taɓa cewa Bahaushiya ba ce, za ka yi wata 'yar Indiya ce ta zo. Hakan ya sa duk inda ta wuce sai an kalle ta. Zee bariki kenan, yarinya mai ji da duniya, ga kuɗi, ga kyau, ga gayu, ga kayan daɗi. Tauraruwarta tana haskawa a wannan zamanin. Direct wata haɗaɗɗiyar mota ta nufa, ta buɗe baya ta zuba 'yan kayan da ta yo shopping ɗinsu, sannan ta buɗe driver seat ta shiga. Ta yi wa motar key ta nufi gidanta cikin tuƙinta na ganganci, ta ware kiɗa a motar tana ta sharara gudu a kan titi tamkar ita kaɗai ce a kai. Cikin ikon Allah ta isa gida lafiya. Horn ta danna, mai gadi ya taho da sauri ya buɗe mata gate ɗin yana mata hannu da sannu da zuwa. Cikin fara'a ta amsa masa. Madaidaicin gida ne amma ya bala'in haɗuwa. An kashe masa naira a gidan. A parking space ta yi parking motarta sannan ta nufi cikin gidan bayan ta ɗau ledar da ta yo shopping. Key ta sa ta buɗe falon nata. Wow, masha Allah, falon ya haɗu iya haɗuwa. Jakarta shillar akan kujera da wayarta. Ta nufi kicin ta ajiye ledar hannunta, bedroom ɗinta ta nufa inda ta san masoyinta yana ciki yana jiranta. Wani kyakkyawan matashi na gani yana tsaye gaban madubi yana goge ruwa a jikinsa, da alama daga wanka ya fito. Tsayawa ta yi tana kallonsa cikin tsananin ƙauna, hannunta riƙe da ƙofar ɗakin bata saki ba. Jin ƙamshin turarenta ya sa shi juyowa da sauri, take idanunsa suka haɗe guri guda. Wata ajiyar zuciya ta sauke a fili saboda ganin masoyin nata. Da sauri ya ƙaraso gare ta yana buɗe hannunsa alamar ta zo gare sa, tare da faɗin, "Oyoyo my sexy baby, I missed you." Murmushi ta saki ba tare da ta ƙarasowa gurinsa cikin tafiyar tana girgiza. Wani yawu ya haɗiya muƙut saboda nonuwanta da suka tsokale masa ido. Faɗawa jikinsa ta yi tare da faɗin, "Miss you too dear." Rungume ta yi tsam a jikinsa yana shashafa bayanta tare da faɗin, "Kin daɗe sexy baby, kin bari nan burata sai miƙewa take yi tana kewarki. So take kawai ta ji ta a cikin kogin daɗin gindinki." Hannu ta kai ta shafo joystick nasa tare da faɗin, "My sugar, ni ma ina ta tsiyaya na yi missing burarka mai daɗin gaske. Da ƙyar na ƙaraso gida, bari na ɗan watsa ruwa na fito yanzun nan mu faɗa duniyar daɗi." Nonuwanta ya shafa tare da faɗin, "Sai kin fito tawan." Shaf shaf ta yi wankan ta fito. Tana fitowa ta gan shi kwance ya yi flat a kan gado ba komai a jikinsa. Ya riƙe joystick ɗinsa yana ta lailayawa. Ta miƙe samɓal. Komai bata tsaya shafawa ba, ta yarda towel ɗin jikinta ta nufe shi cikin tsananin buƙata da jaraba. Faɗawa kansa ta yi, ta haɗa fuskokinsu guri guda ta fara kissing lips ɗinsa. Da sauri ya cafke bakin nata ya buɗa shi, ya zura harshensa ya kamo harshensa ya fara tsotsa yana zuba mata yawun bakinsa a bakinta. Ita ma harshenta ta cafka tana kissing ɗinsa. Hannunta ta cusa cikin samar kansa ta fara yamutsawa. A hankali ya fara shafa bayanta zuwa ɗuwawukanta. Hakan ya sa ta ƙara zafafa kissing ɗinsa cikin jin daɗin abin da yake mata. Ɗaga ta yi shi ma ya miƙe ya fara lasar wuyanta yana ƙasa da bakinsa har ya kai kan nononta ya kafa bakinsa ya fara tsotsa kamar zai cire mata nonon. Ɗayan hannunsa ya sa yana lailaye ɗayan nonon nata.
yana mammatsawa. Daɗin hakan ta ji ya sa ta ƙara tura masa nonon tana sakin numfashi. Ash wash, nono na daɗi my sugar, ka sha mun, ka taɓa mun sosai, ina jin daɗi. Ƙara yamutsa sumar kansa take yi, bakinta ta kai daidai kunnensa, ta zura harshensa tana jujjuyawa tana sakar masa numfashi. Wani irin daɗi ne ya ziyarce shi hakan da take masa, hakan ya sa ya ƙara kaima wajen shan nonon tare da ciccizgewa, yana shafa ko'ina na jikinta da hannayensa. Ƙasa yayi da bakinsa da ƙwarbin cibiyarta, ya zura harshensa yana wasa da shi a gurin yana jujjuyawa. Ya yi ƙasa da ɗayan hannunsa yana shafa ƙasan mararta, ɗaya hannun kuma yana cigaba da mulmula mata cikakkun nonuwanta. Ƙara ƙasa yayi da hannunsa daidai kan belinta ya fara fingering ɗinta, ita kuwa sai bulbulo ruwan daɗi take yi. Wani irin daɗi ne marar misaltuwa ya ziyarce ta, hakan ya sa ta fara sakin sumbatu. Ah my sugar, ka sosa min gindina daɗi. I love you with all my heart my one. Kana da daɗi, wayyo gindina daɗi. Nishi kawai take saki da sumbatu. Sai da ya tabbatar ta kai gejin sannan ya kwantar da ita, ya ɗaga ƙafafuwanta sama, ya zura kansa ya fara lasar gindinta yana shanye ruwan daɗinta. Harshensa yake sawa yana karkaɗawa a gindin nata, while hannunsa duka biyun yana kan nononta yana mammatsawa. Ihun daɗi kawai Zee take saki tana ƙara danna kansa ƙasanta. Wayyo my sugar daddy, daɗinka zai kashe ni. Ka shanye min gindin duka. Sai gumi take zubawa, wani irin daɗi take ji wanda ba zai misaltuwa ba. Shi kuwa ƙara lashe mata gindin yake yi yana shanye ruwan da take bulbulowa. Zaƙin ruwan da gardinsa yake ji. Ya kai 10 minutes yana lashe ta sannan ya ƙyale ta. Saukar da numfashi kawai take yi, wata jaraba na cinta. A hankali ta sa shi ta haye kansa ta fara lashe sa tun daga fuskarsa, wuyansa, ƙirjinsa, daidai don kan nononsa. Ta kafa bakinta tana tsotsa. Wani dogon numfashi ya saki saboda jin daɗin abin da take masa, yana shafa gashinta a hankali. Sai da ta dan tsotsa kan nononsa sannan ta sa hannunsa ta kama zugegiyar burarsa take a miƙe samɓal tana talailaya da yatsanta. Sakin numfashi ya fara yi da sauri da sauri yana fitar da sautin ash. Zaka joystick ɗin nasa yayi a tsakanin suntuma-suntuman nonuwanta tana gogawa, sai wani lumshe ido take yi cikin jaraba. Maida joystick ɗin bakinta ta yi ta fara sucking ɗinsa, ta kama twins ɗinsa tana mummurza su. Zee ta san ta kan shan joystick tamkar ta samu sweet. Wani irin zullo yayi tsabar daɗi tare da ƙara tura mata burar cikin bakinta. Ya fara sakin sumbatu. Wayyo my sexy baby, daɗi gindina, ki shanye mun duka. Ah mommy, gindina daɗi. Zee zillo take yi tsabagen daɗi. Sai da yayi releasing a bakinta ta shanye milk tas sannan ta sanƙa masa. Joystick ɗin kuwa ta ƙara kumbura, so take kawai ta ji ta tana iyo a cikin rijiyar daɗi. To fa masoyanmu, ga daddaɗan labarinmu domin ku nishaɗantu, da fatan za ku nuna mana jin daɗinku da wannan labarin ta hanyar yi mana comment. Ƙirƙirar labari ne, ba mu yi don wani ko wata ba. Duk wanda ya ga ya yi kama da labarinsa, akasi aka samu. Jama'a, a yau muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Zee 'yar bariki kashi na ɗaya.